Sada. Yawa. Yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A duba wayoyin nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma babanmu, jagoranmu a bisa tafarkin addinin Musulunci, a Sheikh Sani Yahaya Jingir, da mataimakin shi na ɗaya, a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, sa'i na ƙasa, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban 'yan agaji na ƙasa, Alhaji Isa Waziri, da duk manyan malamai da jama'a baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ni na zo nan domin na daɗa godiya ga Sheikh, wannan taro da yake ta kawo mana shi mai albarka a cikin garin Jos. A gaskiya idan na ce yau ga ranar da zan tuna ranar da na shigo nan, a gaskiya na yi ƙarya. Amma yau saboda darajar wannan taro gashi na daɗa zuwa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, don minti ɗaya nake da shi ne, ina so na yi kira ga jama'a saboda distinguished senator ya yi magana akan tsaro a ƙasa. Tsaro ba na mutum ɗaya ba ne, tsaro namu ne baki ɗaya. A duk lokacin da malam yake wa'azi, kar ku manta, malam yana cewa banda tsoro. Duk abin da ka sa tsoro a gabanka, ba ka da nasara a kan shi. Saboda me? Kaga wannan yana yin laifi, kana tsoro ka je ka ce ya yi laifi don wani abu kai ya same ka. To kana nan a wannan tsoron, zai same ka, zai samu ɗanka, zai samu na kusa da kai. To saboda haka jama'a, tsaro yana buƙatar jajircewa da rashin tsoro. A duk lokacin da ma'aikaci na tsaro yake gabatar da aiki, yana so a bashi information. Idan aka baka information, to insha Allahu an buɗe maka aiki. Kuma a lokacin da aka buɗe maka aiki, cikin sunan Allah, ko yaya za ka ga cewa an rage mugun abubuwa da yake faruwa. Amma idan ba a gaya wa ma'aikacin tsaro ga abin da yake faruwa ba, ba zai san abin da zai yi ba. Saboda haka ina so in daɗa yin magana akan maganar abubuwa da yake faruwa kamar kidnapping. Ina kira ga jama'a su lura su ga yanayin kidnapping, yaya ake yin shi, suwa ake ɗauka, me target, wanne lokaci ne. To jama'a, kowanne lokaci aka ga wani yana da ɗan abin hannu, to shi target ne. Saboda haka da fitarka da dawowarka da duk wani abu, yana da kyau mutum ya kama bakin shi. A zan je waje kaza yau, ina da harka waje kaza, ina da kasuwanci waje kaza, kuɗi kaza za shi mun, mutum ya daina faɗa. Amma ka samu shaƙiƙinka na kusa da kai guda ɗaya wanda zai san fitarka, ya san dawowarka, ya san inda kake saboda rayuwa. Bayan haka kuma jama'a, duk mutumin da yake da Allah ya hore mar ko yaya ɗan abun hannu, yake tare da ma'aikatansa, don Allah ya kyautata musu, ya kyautata musu. Saboda menene? Idan kuka lura, a cikin kashi 100 da muke samu irin na wannan kidnapping issue, za ku ga wanda yake kusa da kai da shi ake yi, kuma yana tare da kai, yana tafiya da kai, yana ganin abin da kake yi a waje. Amma shi da zai sha wahala tare da kai, ya ji kishirwa, ya ji yunwa, ya yi tafiya tare da kai, sai ka ga yana nan yana shan wuya tare da kai. To saboda haka duk abin da aka ce zai zo ya maka, ba damuwa, sai ce na ba da haɗin kai.
To amma idan kana kyautata mar, da wuya wannan abin ya faru. Saboda haka don Allah, kuma maganar waya, ina so jama'a kar a dinga ɗaukan wannan maganar waya da wasa. Waya ba abin wasa ba ne. Akwai wani rana a babban masallaci ana walima, sai aka kira ni na ɗan yi magana. Da aka kira ni da na yi magana, sai na ja kunne akan waya. Tsakani da Allah, a wannan magana da na yi ta waya akan a kiyaye, na tafi gida washe gari, wanda yake kusa da ni sai na samu labarin daga Abuja SAS sun zo sun ɗauke shi sun ajiye shi a Bukuru. Da na je, me ya faru? Waya. Me ya faru? An yi armed robbery. Me ya faru? An yi kisa. Me ya faru? An ɗauki waya. Me ya faru? An sayar da waya. Me ya faru? Ga wanda aka sayarwa. Saboda haka duk wanda zai sai waya, don Allah jama'a, kar a sai tsohuwar waya. Ko mai ƙanƙantar ta, in kana da kuɗi ₦5,000, kasan za ka je ka sai sabuwa a baka receipt, ka san inda ka saya, don Allah ka je ka saya. Ranar da Allah ya hore ma za ka sai ta miliyan, ka je wajen da ake sayarwa a baka receipt. Kar ka ga katuwar waya ta 500,000 a zuwa kawo maka ita akan 5,000 ko 10,000, kana gani ka ci banza. To daga ƙarshe mutum sai ya yi taranci. Saboda haka don Allah jama'a, a taimaka wa ma'aikatan tsaro, a ba mu haɗin kai don mu samu nasara. Hali da ake ciki na ƙasa, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi. Yadda kowa ya zo lafiya, nan tashi komawa, Allah ya koma da mu gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Na? To, a bisa wannan an umarce ni akwai littafi da za a gabatar. Saboda haka na Alƙur'ani mai girma, tafsiri. Saboda haka zan sayi kwafi izu 4. Saboda haka zan sayi kwafi saboda ina da iyali da yawa a bayana, har shi director yana ciki. Saboda haka zan sayi kwafi 10 a bisa ɗan ƙaramin kuɗi naira miliyan 5. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Na gode, Allah ya saka da
Allahu akbar. Mun saurari.